أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, ya ‘yan uwa musulmi, irin halin da addinin musulunci yau aka saka shi a ciki yana buƙatar kowane malami mai da'awa, idan yana da waɗansu maudu'ai da yake mu'alajar su a majalisinsa na fiƙihu da sauran abubuwa na luga da waɗansu abubuwa, ya kamata ya rage su, ya dawo karantar da mutane su gane haƙiƙanin sunna, ya kuma tsoratar da su akan haɗarin bid'a. Saboda Allah ya sani, a waɗannan ɗan lokuta na baya zamani yana ƙara taɓarɓarewa, addini yana ƙara shiga wani hali na kowa yana shaƙiyancinsa yadda yake so, kuma ya ce addini yake yi. Don haka ya zama wajibi a rinƙa yi wa mutane bayanin haɗarin bid'a da kuma wajabcin riƙo da sunna, da kuma nuna mutane wanne ne original addinin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da kuma addini ɗan jabu wanda ake yaɗawa a duniya, wanda ba shi da kamama da musuluncin. Da yawa bidi'o'i, tsofin bidi'o'i suna da kama da addini, amma wallahi bidi'o'in da yau aka ƙirƙira, wallahi kama da addinin ma ba su ba. To amma mutane suna nan zaune ba karatu. Ya zama wajibi a yi ta bayani, a yi ta shiryar da mutane irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tsamtsamci bid'a. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsantsamin bid'a har suka ƙare, ba sa ɗaga mata ƙafa, ba sa saurara mata. Tabi'ai har suka ƙare, ba sa goyon bayanta, ba sa ɗaga mata ƙafa, balma suna yin yaƙi iya yaƙi da duk mutumin da ya shigo da wani abu sabo a cikin addini. Bari mu ga samfulin, mana wani ɗan misali akan yadda sahabbai suke kallon bid'a. Wannan littafin da yake hannuna zan karanta, littafi ne na wanda ake kira Nuru Sunna wa Zulumatul Bid'a. Yace irin yadda sahabbai suka kyamaci bid'a, sai ya kawo wata ka'ima ya bada misali akai. Ni ma misali zan bayar, daga nan gurin kuma in bada physical misalai na abin da yake faruwa. Yace zakara Ibn Sa'ad rahimahullahu ta'ala bi isnadihi anna Aba Bakrin radiyallahu anhu qala. Ma'ana za a fara misali daga babban sahabin da ya fi kowane sahabi matsayi a cikin sahabbai. Ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma ana muttaba'un walastu mubtadi'un. Ya ce ni mai bi ne, yani muttabi'un zai zama ni mai bi ne, walastu bi mubtadi'in, ba mai farar abu in kirkira ba. Duk abin da kaga na dage a kai, na zo na tarar da gadansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai nake bin manzon Allah akan wannan abu. Ban zo domin in faru wani abu sabo nawa ba. Yace fa in ahsantu, don haka in kun ga na kyautata, fa'inuni, ku taimake ni akan abin da na kyautata, nake biyayya ga manzon Allah akan wannan abun. Wa in ziktu, idan ko ga na karkace, to fa qawwimuni, ku daidaita ni, ku tsayar da ni akan hanyar daidai. Ma'ana zance, ni abin da na tarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi nake rayawa, ban zo don in ƙirƙiro wani abu sabo nawa ba. A nan nake so in an karar da 'yan uwa waɗanda za ka ji saboda idonsu ya rufe wajen su ɗaurewa bid'a gindi.
Sai su rinka cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ba a haɗa Ƙur'ani ba, yanzu a zamanin Sayyidina Abubakar aka zo aka haɗa. Don haka in kun ce abu kaza manzon Allah bai ba, yanzu Ƙur'ani ma sai ku ce haɗa shi da aka yi bid'a ne, don haka riƙon Ƙur'ani sukun da guda shi ma bid'a ne. To sai in ce maka rufewar da idan ka yayi wajen ka ɗaurewa bid'a gindi ya sa kamance da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati, na hore ku da bin sunnata, wa sunnatul khulafa'ur rashidun, da kuma sunnar halifofi na waɗanda suke shiryayyu. Yace addu alaiha bin nawajis. Ma'anar zance da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Usmanu da Aliyu, halifofin manzon Allah shiryayyu, manzon Allah ya ba su wata tazkiya ta musamman cewa su ba za su ƙirƙiri addini don son zuciya ba, bal ina ma abin da suka aikata a nasu zamani shi ma sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah. Wannan manzon Allah din ne ya faɗa, ba zancen ai rigima da wani. Don haka haɗa Alƙur'ani sunna ce daga cikin sunnonin halifofi shiryayyu, ba wanda zai ja da wannan. Idan ka taho da irin waɗannan misalan, abu kaza lokacin Sayyidina Umar aka fara, abu kaza lokacin Sayyidina Abubakar aka fara, abu kaza lokacin Sayyidina Usman aka fara, sai in ce maka duk wannan sunna ce da manzon Allah ya ce a bita. Kai taka bid'ar a zamanin wa aka fara? Don haka dai wannan misali na ɗaya kenan, ga Sayyidina Abubakar yana cewa ni mai bi ne ba mai kirkira bane. Misali na biyu, wa qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, iyyakum wa ashabur ra'i. Sayyidina Umar yace ku kiyayi ma abota ra'ayi. Ga abinda Allah ya ce, ga abinda Annabi ya ce, su kuma su ce ga namu ra'ayi. Sayyidina Umar yace ku kiyaye su, ashabur ra'ayi, ku kiyaye su. Fa innahum a'da'us sunan, domin su makiya sunnoni ne. Duk waɗannan masu ƙirƙirar abubuwan, yau an ƙirƙiri kaza an ce san annabi ne, yau an ƙirƙiri kaza an ce ƙaunar manzon Allah ce, wanda bai yi ma baya ƙaunar manzon Allah. Ya ce su waɗannan maƙiya sunnoni ne. Abin nufi da ka ambaci sunnar Manzon Allah sai su jiran su ya ɓaci, amma da ka ambato wannan shiriri ta tasu sai su ji kayi musu wannan, kai ne mutum, kai ne abokin tafiya. Ita kuma bid'a a duk inda take tana hanawa a aikata sunna. Bid'a kishiya ce ta sunna. Allah ka kiyaye mana. Saboda haka yace a ayathumul ahadisu ay hafazuha, hadisai sun gajiyar da su wajen su haddace, sun kasa haddace kin hadisai, sun kasa kiyaye sunnar Manzon Allah ya take. Faqalu bir ra'ayi, dan haka sai suka yi fatali da hadisai, sai suka rinka faɗin abu da ra'ayin kansu, fadallu wa adallu, sai suka bata kuma suka batar. Sai na Umar yace a kiyaye su. Ga dai abin ingantaccen hadisi, sai mutum ya tsaya sai ya mata tawili ko kuma sai ya ƙaryata shi ma. Dan me? Domin daga ƙarshe ya ɗauko ra'ayin wani. Allah ya kiyaye. Yace misali na uku, Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'udin yace ittabi'u, ya ku jama'ar manzon Allah, ku bi abin da aka zo muku da shi na saƙon addini, wala tabtadi'u, kada ku fari naku sabo. Zikiri, salatin annabi, da akwai original daga wajen manzon Allah ko babu? To idan akwai original daga wajen manzon Allah, sai aka ce ittabi'u, ku bi wannan, wala tabtadi'u, kada ku kirkiri naku sabo, naku sabon zikiri da ba a gado shi da sahabbai ba, daga sahabbai ba, naku sabon salatin annabi da ba a gado shi daga annabi ba. Yace ku bi wancan, kar ku kirkiri naku sabo ku kama yi. Allahu akbar. Sai ce faqad kufitum, wanda aka gada daga ma'aikin Allah ya ishe ku. Kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Jama'a, wannan shine karatu. Kullu bid'a, dukkan bid'a, dalala, bata ce.
Ba wata maganar kullu kulliya da kullu juz'iyya. Wane ne ya fassarar wannan fassarar a cikin sahabban manzon Allah? In dai manzon Allah ya amfani da kalmar kullu, kai kuma yau sai ka zo ka ce wai ma'anar ta juz'u. To a cikin sahabbansa wanda suka karɓi saƙon, wanda manzon Allah ya koya musu karatun mushafahatan, wane ne ya taɓa tafiya akan fahimtar da ka tafi akai? Ina sahabi ɗaya wanda ya ce wannan kullun juz'iyya ce ba kulliya ba? Ina tabi'i ɗaya wanda ya ce wannan kullun juz'iyya ce ba kulliya ba? Kuna wasa da hankalin jama'a wallahi. Wallahi kun yaye mutane daga kan original addini na gaske, kun ɗora su akan shiririta, kuma Allah zai tambaye ku. Malaman bid'a, ku ji tsoron Allah. Kun rikita addinin manzon Allah. Wallahi kun rikita mutane. Yau mutane an ɓarata har an rasa menene ma gaskiyar. Duk waɗanda ba sa zuwa makaranta sun bi zaƙin bakin ku. Ai harkar nan tamu ba komai bace sai istighfari, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. To faɗa mun wanda baya yin waɗannan kafin a haifi Tijjani. Kafin a haifi Shehu Tijjani, wane musulmi ne baya salatin annabi? Wane musulmi ne baya istighfari? Wane musulmi ne baya la ilaha illallah? Kafin a haifi Tijjani a duniyar nan. Da haka Tijjani da mutumin kirki ne, bawan Allah ne mai da'awar Allah, yanda aka haife shi ya taso ya tarar da musulman farko suna salatin annabi, sai ya yi irin nasu. Musulman farko suna istighfari, sai ya yi irin tasu. Musulman farko suna la ilaha illallah, sai ya yi irin tasu. Batun ya zo ya kama wani sabon salo irin nasa, ya zuga kansa, ya ɗaukaka kansa, ya ce ya fi 'yan farkon ma, wannan bai taso ba. Da waliyin Allah ne, wallahi walittaka irin ta 'yan farko zai yi. Walittakar Tijjani da walittaka ce ta Allah, shi da waliyin Allah ne ba waliyin shaidan ba. Da walittakarsa irin ta musulman farko zai yi, waɗanda suka yi musulunci kafin a haifi uwatar. Walittaka irin tasu zai yi. Amma ya zo ya ƙirƙiri sabon abu, ya ce ya fi na farko. Ya zo da tasa sunna sabuwa fil, bal ya zo da tasa bid'a sabuwa fil, ya ce ta fi ta annabin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka aka faɗa jama'a, ba shari ba ne, ba kage ba. Karatu yana nan a hannun kowa, bal ma yanzu ya cika duniyar musulmi. Kowa ya san Tijjani ya rintse ido ya ce ka karanta Salatul Fatihi ya fi ka karanta Qur'ani sau 6,000. Ya zo daga baya, ya zo da abin da ya fi na ma'aikin Allah din. Wane ne ya zo da Qur'ani? Ma'aikin Allah. Duk mu'ujizar manzon Allah ba ta wuce Qur'ani ba. To yau ga salatin Tijjani ƙwaya ɗaya ya zo ya fi mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau 6,000. Mai hankali ya hankalta, ya gane wannan saugar ba ta Allah ba ce, wannan waliyin da ake zance ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaidan ne. Dan ya zo ya rikita duniya, ya koyar da abin da manzon Allah bai koyar ba. Ya zo ya zuga kansa, ya zuga mabiyansa. Jiya jiya nan nake ganin kilif ɗin wani malami, wai yana maganar wai almajiran Shehu Tijjani, masu son Shehu Tijjani, ranan da za a tashi alƙiyama da manzon Allah da bakinsa mai albarka ya ba da labari, ya ce innakum mahshuruna yawmal qiyama, za a tashe ku ranar alƙiyama hufatan uratan gurlan, ba ku da takalma, kuna tsirara kuma da luɓa. Aka ce Aisha Ummul mu'minina ta ce har mata ya ma'aikin Allah a wannan hali za su samu kansu ran nan kwalalle mata sun shiga uku sun lalace, ga su ga maza kowa tsirara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, dukkan abin da kike tsammani ran nan ya wuce nan. Shi namijin tashin hankalin da yake ciki ya fi ƙarfin ya tsaya ya kalli wannan mace ce. Macen tashin hankalin da take ciki ya fi ƙarfin ta tsaya ta kalli wannan namiji ne. Don haka manzo Allah ya ce mata abin ya shallake yadda kike tsammani. Hadisi ne ingantacce, duk duniyar musulunci an gan shi, an san shi. Wai sai gashi wannan maƙaryacin mutumin nan Al-Kusfawi Al-Zakzaky, wanda yake dan kusfa ɗin nan Zaria, mai faɗin sahabban Shehu Tijani su zuƙu timallakawi, su wane ne gargakawi, su wane ne, ga sunan dai a taga zuci alwaye, wai yana cewa sahabban Shehu Tijjani da sun mutu wai a cikin kabari za a kai musu kaya. Duk duniya ba wanda ya taɓa faɗin wannan zancen. Amma haka ya rintsa ido ya ce sahabban Shehu Tijjani in suka mutu A kabari za a kai musu kaya ran da za a tashi alƙiyama, kowa a duniyan nan hufatan uratan gurlan, har sahabbai har tabi'ai. Amma ya ce sahabban Shehu Tijjani ran nan su da kaya za a gansu. Yana cewa Tijjani ya fi annabi ko kuma a'a? Wallahi yana cewa Tijjani ya fi annabi. Ga masoyan manzo Allah za su tashi hufatan uratan gurlan. Matarsa ce fa Aisha take mata tambaya, ba cewa ya banda ku ba, cewa al'amarin tashin hankalin da yake ranar ya fi yanda kuke tsammani. Don haka kowa tsirara zai tashi da loɓa kuma babu takalmi. Amma ya ce magoya bayan Shehu Tijjani su kuma da kaya za a tashe su. Yanzu ba yana cewa sahabbansa sun fi annabi ba, na annabi ba? Ba yana cewa shi ɗin ya fi annabi ba? Wannan shiriritar, wannan gangan ɗin shi za a kawo a rinka yaɗa al'umma, kuma al'umma suna kallo saboda tsabar jahilci, wa suna gyaɗa kai, suna yin kabbara, suna ganin wannan ɗin wani abin ku zo gani ne, wannan wani abin kirki ne. Ana ƙaryata annabi kuna kabbara, ana fifita wani mutum akan manzon Allah kuna kabbara. Da gaske kuke yin musulunci kuwa? Ya Allah, ka ba mu ikon tsayawa a sunnar Manzon Allah. Allah, ka raba mu da haɗarin biɗa. Allah, ka raba mu da illar biɗa. Allah, ka kiyaye mu daga barin imani. Wallahi riƙe biɗa wallahi barin imani ne. Ba za ka zama masoyin Tijjani na hakika ba sai ka rena annabi. Ba za ka so sahabban Shehu Tijjani ba na hakika sai ka rena sahabban annabi. Haka ka'idar take, kuma haka ake tafiya. Yau ka samu ɗan Tijjaniya duk da zaka samu, inda ya amsa suna ba Tijjani, ambaci Abubakar ko Umar ko Usmanu ko Aliyu a gabansa gani, ko gezo ba zai ba. Wala ba abin da ya dame shi da kai, ba kai mar komai ba. Amma in ka ambaci Inyasi sai kaman ya goya ka. Haka karatun yake. Allah, muna roƙonka ka raba mu da wannan bala'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.